Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Basiru Ibrahim Garu tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraron mu, barkamu da wannan rana ta Juma'a, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya.
Tunura, barka da Juma'ar. Kasan tun a jiya ne sanarwa ta fita cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zai ziyarci jihar Katsina domin ziyarar kwanaki 2 da kuma halartar ɗaurin auren ɗiyar gwamnan jihar ta Katsina, Umar Dikko Radda.
Wanda ma yanzu haka bayanai ke cewar ya sauka jihar ta Katsina, wadda take ɗaya daga cikin jihohi da a kwana-kwanan nan take fuskantar matsaloli na tsaro baya ga wasu daga cikin sassa na ƙasar nan.
Tun a kwanakin baya dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya balbale dukkanin hukumomin da ke da alhakin tsaro a ƙasar nan cewa ya kamata su zage damtse domin ganin cewa an kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da kuma garkuwa da mutane da ake samun wasu suna yi akan al'umma, musamman na baya-bayanan da aka yi a jihar Plateau.
Baya ga wannan kuma akwai jihar Benue da kuma wasu sassa na jihohin Sokoto, Zamfara da mayaƙan na Lakurawa ke ci gaba da kai har ma ya yi wata ganawa da su jim kaɗan bayan dawowarsa da ƙasar Faransa, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa tare da nuna ɓacin ransa kan waɗannan matsaloli.
To addu'ar mu dai Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a tarayyar wannan ƙasa.
Allahumma amin. Ina ganin mu dawo jihar Jigawa. Ka san a kwanakin nan aka shafe kusan mako guda ana musayar miyau, musamman tsakanin masu kare manufofin jam'iyyar PDP kan wannan karramawa da suka yi wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Yau ma iya cewa fa wata sabuwa.
Domin kuwa mabiya jam'iyyar APC ne irin su Honorable Sayyidi Kokoci ya leko yana tilawar dalilan da ya sa su ba a ji sun yi wa gwamnan jihar Jigawan irin wannan karrama.
Na yabo ga gwamna Malam Umar Namadi saboda jajircewarsa wajen ɗaga martabar jam'iyyar APC da kuma ɗaga darajar 'ya'yan jihar Jigawa akan kowane mataki. Na biyu kuma, na ji wani tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram yana cewa ya yi mamaki sojojin bakan jam'iyyar PDP sun karrama mai girma gwamna, amma na APC ba su karrama shi ba, saboda haka yana mamakin wannan abin kunya da ya faru ga sojojin bakan jihar Jigawa.
Amma ba hujja bace ba a kalli 'yan gida ba su karama ba sai kuma wasu daga waje.
To bari mu gaya masa dalilai da zai zamo abin dogaro ga al'ummar jihar Jigawa. Mun zauna da kakakin majalisar dokoki na jihar Jigawa, Right Honorable Haruna Aliyu Dangyatin, akan zai kai mu gaban gwamna, bai kai mu ba. Mun zauna da sakataren gwamnati akan zai kai mu gaban gwamna, bai kai mu ba. Mun zauna da kwamishinan yaɗa labarai akan zai kai mu gaban gwamna, bai kai mu ba. Mun zauna da Lawan Garba Bullet, mai ba gwamna shawara akan harkar siyasa, bai kai mu ba. Mun zauna da shugaban ma'aikata akan zai kai mu gaban gwamna, bai kai mu ba. Da mu aka yi shuka, da mu aka yi sassabe, da mu aka yi girbi, da mu aka cashe tsabar, amma har yanzu tsabar muna ganin ta ana ɗauka ana kaya wani, mu ba a bamu ba.
Kuna ƙoƙarin cewar kamar ana yi muku abin da Bahaushe ke cewa ino da giginya ne ke kasha.
Gaskiya ne, inuwar giginya ce a yanzu a cikin wannan gwamnatin na nesa kan sha daɗi, domin har yanzu zancen nan da nake ma ba mu san daɗin gwamnatin jihar Jigawa ba.
Honorable Sayyidi Kokoci kenan, tsohon kansila na mazaɓar Ajoran ƙaramar hukumar Taura.
Sai dai Nura, ra'ayi riga, shi kuwa dattijo Isa Mai Turare Gilima ya ce ai ko da kuɗi ko babu, su a shirye suke domin ci gaba da kare muradun gwamnatin jihar Jigawan a matsayinsa na dattijo kisan gemu.
Mai girma gwamna, Allah maka albarka. Duk wanda ya san jihar Jigawa kuma ya san gunduman nan ta Emirate ɗin Dutse, lungu da saƙo, aiki yana nan yana tafiya. Inda ma ba a yi alamar a hanya ba, ana yin hanya. Mu babu wani mutum da zai kaɗa mana bula. Mu ɗauki farar rigar mu mu tsoma a cikin bula. Mutane daga sun gani, baba kai ne Isa Mai Turare Girma, ce ne Isa Mai Turare Girma, amma fa gwamnatin nan kaza da kaza da kaza.
Amma wani zai ce kamar jirwaye kake, baka fito ka fassara.
Ai ba ma da tuje aka ce maka fa, ai ba jirwaye bane. Yanzu baba kai ne Isa Mai Turare Girma, ne Isa Mai Turare Girma, amma fa gwamnatin nan kaza da kaza da kaza.
Kana nufin kenan an baka kawai haka kara zuba maimakon a samu kulawa ko a ganka a cikin wani yanda a ce gwamnati.
Kar ka ɗauki hankali na, sai ka ji an ce wai da lokacin PDP ne da yanzu ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Ah to, mu yanzu wannan tafiya ta mai girma gwamna ai ba za mu bata ba, aiki ne na lada. Ai dattijo a sanya a cikin tafiyar aikin lada.
Amma dai kuna buƙatar kulawa kenan.
Misali nake maka, dattijo a sanya a tafiyar lada. Tafiyar nan ta gwamnati ai ta lada ce, ba za mu fasa raka ta ba. Ba mai ɗaukar hankalinmu, muna tsugunne ko kuma muna zaune ana girki ana raba wa jama'a. Kuma a ɗauki hankalin dattijo Gilma A kai shi inda ko itacen da za a dafa abincin ba.
Amma wani zai ce tunda suka yi ma haka, ai wataƙila sun ga alama ka ba ka samu kula a jam'iyyar.
Yo, kuma kulawa ta wuce aikin lada? Ai dattijo ya tsaya a matsayinsa na aiki na lada. Ai tafiyar gwamnatin ce aiki ta lada.
Sannan an kawo tallafi baka so kenan.
Misali, duk abin da zai fito daga ba na lada ba, kada dattijo ya sa bakinsa a cikinsa.
Isa Mai Turare Gilima kenan wanda ya aika wani saƙo, amma ya ce wasu ne kawai za su gane me yake nufi.
Shi kuwa Sani Gabas Shuwarin ƙorafi yake miƙa ga shugabancin ƙaramar hukumar Kiyawa kan wani kifin kifiyo da yake zargin ana a tsohuwar tashar Shuwarin, wanda yake ana nema a yi ture kaza ya ɗebe kwai.
Wannan abubuwa da ake yi a mazaɓar Gudubuwar kuma a Shuwari, domin al'ummar da suke cin abinci a cikin wannan tasha. Ni dai na san mai girma gwamna, mutanen nan tasha ta Shuwari, mutanen sun ba mu gudunmawa 100% akan harkar siyasa da muke yi, ko ba haka wani? To kuma yanzu muna ganin abubuwan yana nema jawo mana nakasa daga cikin jam'iyyar mu da ake nema a yi wannan abu. Kuma mai girma ciyama, mun san kana aiki, amma waɗanda suke cusa ka kai wannan abun fa a siyasance ba fa 'yan siyasa bane, ba kuma gudunmawa su iya baka ba. Saboda haka kiran da nake maka akan wannan abun, kai ne lamba ɗaya a kiya lokacin gamma, domin tsakani da Allah in ka ce a'a ka ji labarin abu kaza, amma kada a yi wannan abun, a haƙura. In kuma kwangila za ka bayar, to sai ka zo ka ce a'a, kai a matsayinka na ciyama lokacin gamma, sai ka zo ka tara mutane ka ce to wannan na da kwangila za a gina shaguna guda 30 ko guda 20 ko guda 10. In ka gaji babanka aiki gwamna kenan, domin na san gwamna daga ina yake, daga aiki yake, daga ina zai tafi, kun aiki zai tafi. Mu wannan yakinin mun masa, domin ina tsammani ni gwamna ma ya tausaya masa. A ina ake bashi kuɗi da yake wannan aikace aikacen hanyoyi? Ba ma gini ne a gabansa, hanya ɗaya ce sai a gina gini 100, amma ga ya jiga duk ya haɗa ta da hanyoyi. Saboda haka mu ne wa gwamna uzuri, dan ko kamfe zuwa gaba da za a yi, wallahi gwamna ina kira da dan Allah ka zauna a gida ma, wallahi za mu tafi maka kamfe, domin kayi abubuwan da mun je gari za mu nuna wannan abun da kai.
Ba sai to gabas wannan tashar ta Shuwarin ba local government ce za ta gina shaguna ba? Na ji kana kalamanka kamar ya sha bamban da.
A local government ba ta faɗi cewa za ta gina shaguna a cikin gurin nan ba, amma ciyama muna so ka duba da idan basira, a matsayin muna ƙaunar ka, muna so kuma siyasar ka ta ci gaba. Ka auna idan kwangila za ka bayar, a bada kwangila a zo a gina shaguna, ci gaba ne wannan mun yadda, amma ba kwangila za ka bayar ba, kalilan ɗin mutane suna angiza ka, suna nema su bata maka siyasar ka a rayuwarka, me amfanin ta? Kar ka manta mu da muke siyasa mu da kai nan sama da shekara 30 muna tafa da kai. Ya kamata duk abin da za ka yi din, mu ɗin nan in muka gaya maka maganar nan akwai matsala, to a haƙuri da ita mana. Saboda ka ina ganin hakan shine ci gaban siyasar ka da ci gaban mu gaba ɗaya, domin mu zo a ce mana ba kai daidai ba, sai mun fi ka jin haushi.
Baya ga Sani Gabas akwai Badamasi Abubakar Taɓoɓo na jam'iyyar PDP.
Wannan shi kuma ke miƙa godiya ga jagororin jam'iyyar tasu ta PDP a nan ƙaramar hukumar Dutse sakamakon zaɓen shugabancin jam'iyyar da aka yi a makon da ya gabata.
Muna godiya ga 'yan kwamiti, dattawa da kuma stakeholders na Dutse Local Government, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Godiya ga jami'an tsaro wanda suka zo suka tsaya suka tabbatar da an yi zaɓen nan a cikin lafiya, an kammala lafiya. Godiya ga shugaban hukumar zaɓe ta Dutse Local Government, shi ma da ya zo ya tsaya ya tabbatar an yi zaɓen nan a bisa dokokin hukumar zaɓe da kundin tsarin mulkin jam'iyya ta ƙasa. Godiya ta musamman ga 'yan kwamiti wanda uwar jam'iyya ta turo daga jiha, kuma Allah ya huta gajiya, Allah ya bawa jam'iyyar mu da PDP nasara a matakin ƙasa da jihar Jigawa ga baki ɗaya. Sannan godiya ta musamman ga jagoran wannan jam'iyya kuma a matakin jiha, jagoranta a matakin ƙasa, tsohon gwamnan jihar Jigawa, tsohon ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya, Alhaji Dr. Sule Lamido CON. Wannan jagora namu ne masa addu'a, Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya masa jagora. Kuma muna tabbatarwa da wannan jagora namu na wannan jam'iyya mai girma Alhaji Sule Lamido, jam'iyyar PDP a Dutse tana nan kamar yadda ya santa, babu wani abin da ya girgiza ta. Ba za mu fasa bin aƙidarsa ba, tun da muna da yaƙini tabbas inda yake ja mu jagorantar mu da yake mi ya nema na shi akan adalci, kuma muna fahimtar aƙidarsa ba ta cutar mutanen Najeriya ba ne. Babu shakka Dutse Local Government muna biyan bashi ne a bisa bashin da mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa ya baiwa Dutse da jihar Jigawa baki ɗaya. Babu gudu babu ja da baya, Allah ya taimake mu, ya taimaki jam'iyyar mu ta PDP a matakin ƙasa, ya taimake ta a jihar Jigawa da Dutse Local Government baki ɗaya.
Badamasi Abubakar Taɓoɓo kenan daga jam'iyyar PDP.
Tunda muna batu ne na godiya, mu je ziyarar da al'ummar garin Barango suka kai wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa domin godiyar masallaci na Kamsu Salawata a garin Barangun da ke mazaɓar Karnaya.
Kamar yadda a yayin wannan ziyara muka je guda daga cikin al'ummar wannan gari ta Barango, Biliya Abdu Barango, yana miƙa godiyarsu.
A madadin Akwatin garin Barangu muka zo godiya akan tagomashin arziki da ya mana na gina mana katafaren masallaci Kamsa Salawati, wadda a yanzu haka sama da wata 2 an gama kuma muna sallah a ciki. Saboda haka wannan godiyar mu ba ta da iyaka, kuma wannan abu da kai mana dama mun san aikinka ne, tunda muna tare da kai kafin ka zama mun san aikinka ne, kuma kaɗan daga ciki kai mana. Kuma muna addu'a abu da kai Allah ya saka kuma Allah ya riɓanya, kuma wannan kujera taka Allah Ubangiji ya kawo linkin ba linkinta. Kuma bayan haka matasanmu suna tabbatar maka da godiyarsu da fatan alkhairi. Sannan kuma akwai abu da muke so ka sake shigarwa wajen kwamishinan ilimi, wanda yake ya taɓa zuwa ya turo a esma ɗin harabar masallacin Juma'a na garinmu. To saboda idan Allah Ubangiji ya sa ka samu dama ka sake masa tuni, wanda yake shi ma ya yi mana alkawari a cikin aikinsa. Saboda kaɗan daga cikin irin jawabi na da zan yi kenan.
Bayan kalaman Biliya Audu Barangun akwai Ahmad Adamu Barangu shi ma da ke cewa tsakaninsu da wakilin Dutsen sai godiya.
A mu mutanen garin Barangu mun ziyarci babanmu kuma yayanmu ɗan uwanmu. Wannan tawaga ta ƙunshi muhimman mutanen da duk ake nema a cikin al'umma. Ga wakilin mai gari, mai unguwa, ga liman, ga kuma aramomi a cikin tafiyar, da kuma mu sauran almajirai tawagar mutanen gari da muka zo nan godiya. Ba komai ne makasudin zuwan mu ba shine Allah madaukakin sarki ya ce in aka yi maka ni'ima ka faɗa ka ambata. To wannan shugaba ba wai iya shugaban mu ba ne, shugaba ne abun koyi ga duk mutumin arziki. Domin Allah ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci a duniya, Allah zai gina mana aljanna a lahira. To da haka wannan ɗabi'a ce da ya samu daga iyayensa na haihuwa da kuma iyayensa na siyasa. Yasa haske ne ba a Dutse ba, a Jigawa, a Arewa, a Najeriya. Muna fatan Allah sa wannan ya zama mataki ne na farko na ɗaukakarsa da al'ummar musulmai za ta ci gaba da cin moriyar rayuwarsa. Allah ƙara mana ire-irensa, Allah tsare masa sharrin mahassada ta kowanne ɓari, Allah ya ƙara masa abokan shawara na ƙwarai da zai ci gaba da taimakawa addini, domin yana da sanin sa tun daɗewa, tun a kasuwarsa yake taimakawa addinin musulunci da jama'a. Kuma a yanzu ma bana kokonto ba yana amfani da constituency project ɗin nan ba ne kaɗai, iya amfani da kasuwancinsa dan kada a zo kuka a tafi da hawaye.
Kamar yadda yake bisa al'ada, bayan dukkanin waɗannan jawabai, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Dutse, Honorable Tasiu Ishaq Soja, kan mai da jawabi bayan karɓar jawabin waɗanda suka kai wannan ziyara.
Na ji daɗi matuƙa gaya bisa wannan ziyara da kuka kawo mani ta ban girma da mutunta da kuma godiyar aikin masallaci da muka yi muku a garin Barangu. Ni a nawa tunanin, kamar yadda sauran mutane in suka zo nake faɗa, ni ya kamata a ce na ƙara zuwa na yi godiya, tunda ni aka farewa adashe ne kuka sa kuma ku fara ɗauka. Jan yanzu ɗauka kuka fara yi, ba amma kai ga an biya ku adashen ku ba. Mun tallata muku hajja kuma kun karɓi hajjar na hannu biyu kun yi ta, kuma har yanzu mazaɓar Kanniya muna alfahari da ita wajen cin zaɓe, especially garin Barangu, yadda muka samu ruwan ƙuri'u a wannan ariyar. Babin da zamu ce da ku sai dai godiya. Allah saka muku da alkhairi. Wallahi duk abin da zamu yi muku ko kuka fare mana kafin mu zo mu yi muku, kuma Allah ya sani wannan kamar so mu taɓi ne. Kuma dan ma ni kujera ta na fito a wani ɓangare na daban, saboda shi dan majalisa shi kulliyomin aikinsa doka a house da kuma sa ido akan aikace-aikacen gwamnati. Da ba dan ba da executive ne, ni mai zartarwa ne ko mai abin nan, da yau ɗin nan ba za ku bar nan ba ma sai kun tafi da wani sabon aiki.
Wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa kenan, Honorable Tasiu Ishaq Soja.
Daga ƙaramar hukumar Dutsen mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mazaɓar unguwar Ya, domin ɗauko kalaman Malam Ibrahim Adamu, wanda shi kuma ke godiya ga sakataren gwamnatin jihar Jigawa da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ma sauran masu ruwa da tsaki bisa yunkurin da suke na tallafawa wani ɗan uwansu da ibtila'i ya afka a kansa.
Muna ƙara jinjina ga wannan gwamnati mai albarka ta APC, duba da abin da ya faru da ɗan uwanmu a Wali Bala unguwar Ya. Na farko dai an zo an yi attacking ɗinsa, an karɓi kuɗi a wajensa naira 4,400,000. Kuma ƙarshe dai muka zo ake ta faɗi tashi dai har mataimakin shugaban ƙaramar hukuma na Birnin Kudu, Malam Yahuza Ibrahim Iggi, ya shige mana gaba domin mu je wajen sakataren gwamnati. Kuma bayan mun je wajen sakataren gwamnati, yana ta faɗi tashi.
Akan yadda za a rage bawan Allah nan a taimaka mai, kuma domin wannan kuɗin da na al'umma ne, ba na shi bane.
Wato dai kamar suna ƙoƙari su ma domin ganin cewa sun yi wani abu kan wannan ibtila'i.
Eh, sosai ma kuwa, domin ƙoƙarin da ya sa shi sakataren gwamnati yake yi ne ya sa daga zuwan mu ya ce ya samu wannan labarin, kuma wannan labarin shi ma ya girgiza mai cikin zuciya, kuma ya ce da yardar Ubangiji zai yi abin da kuma ya dace akan wannan abu. To na farko dai shi sakataren gwamnati yana ta faɗi tashi akan wannan abu. Domin me yana ta faɗi tashi akan wannan abu? Yanna Malam Yahuza Ibrahim Ige, deputy chairman na karamar kuma Birnin Kudu, ya ta faɗi tashi ma haka sakataren gwamnatin da muka je ofishinsa yake faɗi tashi akan wannan abun. Kuma daman aikinsa ne, domin mai aikinsa shi duk abin da ya shafi al'umma, ya shafi jinkan al'umma a jam'iyyar nan ta APC, kai har ma ba wannan ba dan APC ba ma.
Kamar dai kuna da tabbacin cewa zai yi ƙoƙari domin ganin cewa an tallafa?
A sosai ma muna da yaƙini, ai aikinsa ne. Da ba aikinsa wani ma ba mu doshe shi ba, tunda ku aikinsa ne yasa muka doshe shi, ko muna da yaƙinin insha Allahu ta'ala da yaddar Ubangiji zai yi abin da ya dace akan wani dan uwan namu a Wali Bala Unguwar Ya.
Malam Ibrahim Adamu Unguwar Ya ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan.
Muna ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, inda za mu je ɗorawa kan tallafe-tallafe da gwamnan matasa mai ba gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar Birnin Kudun yake, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, inda ya kai wata ziyara garin Daurawa a nan ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu. Kamar yadda aka ji a kwanakin baya cewa Karima ta zo ta yi ƙorafi sakamakon ibtila'in gobara da ya same ta.
Har ma a wannan lokaci take miƙa godiyar tallafin da aka bata.
Gahi gwamnan matasa ya zo ya kawo mana ziyara, ya ga inda ya ƙone, ya kawo mana tallafi. Mun gode, mun gode Allah Ubangiji gwamnan matasa, Allah Ubangiji isa ya zama shugaban ƙasa ma. Allah Ubangiji isa ya zama shugaban ƙasa. Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara mana ire-iren ku a ƙasa. Allah ya kai ku gida lafiya, Allah ya ƙara mana ire-iren ku a ƙasa.
Baya ga Karima ɗin akwai Isiyaku Dauda na garin Daurawa ɗin, wanda shi ma ke godiya bisa wannan ƙoƙari da gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango ya je har gida ya musu.
Ina godiya ga gwamnan matasa Bashir Ibrahim Mango. Na gode da abin da ka zo kai mana da kai da tawagarka. Yanda kuka zo nan gidan namu lafiya, kuka ga ibtila'in da Allah saukar mana da shi, muna godiya. Allah mai da ku gidanku lafiya. Na gobara da Allah saukar mana da ita kwanan nan ranar Alhamis, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya biya, mun gode. Ni ne Ishaqa Dauda Daurawa daga nan garin Daurawa.
Ɗaya daga cikin matasan wannan unguwa, Babare Wanzan, kuma shugaban akwatin na Daurawa, shi ma ya miƙa godiya a madadin jam'iyyar APC garin.
Muna godiya da Allah ya kawo mana bawan Allah nan Man Bashiru Mango, gwamnan matasa. Alhamdulillah, aikin da yake ya ba mu burgewa sosai da sosai. Kafin ya zo ya ga wannan abun da ya samu garin nan namu, muna jin labarinsa dama kuma muna haɗe. Ya zo ya kawo gudunmawa ga bayan Allah nan da Allah ya ɗoro masa wannan al'amari na ibtila'i na wuta. Muna godiya, muna kuma ƙara godiya, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ƙara shi da shi gaba. Saboda haka muna godiya, muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah kuma irin wannan abu na ibtila'i Ubangiji Allah ya kare mu daga ɓangaren sa. Alhamdulillah, ina shugabancin akwatin garin kuma Allah ya kawo su ba tare da mun sani ba ma wannan abu suka ji shi suka hawo abun hawa suka zo da tawagarsa. To muna godiya, muna godiya na marar iyaka. Alhamdulillah, dama gwamnan matasan nan muna tare da shi ko da yaushe. Alheri ne ya haɗa mu kuma har yanzu muna tare da shi. Kawo tallafi wanda zai taimakawa bayin Allah nan abun da isame su.
Babare Wanzam, shugaban akwatin Daurawa kenan na ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
To Nura, mu je ƙaramar hukumar Garki domin ɗauko kalaman sarkin yaƙin talakawa Dr. Saminu Kore, wanda ke kira ga shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa su je su koyi da shugaban ƙaramar hukumar Garki, wanda yake masa laƙabi da ƙaramin su babban su.
Ina bibiyar 'yan siyasa, ina gani akwai 'yan siyasa daba, akwai 'yan siyasa wadda suke haddasa fitina a jam'iyyance, akwai 'yan siyasa wanda ba su da aiki sai gulma, wanda duk irin su muna nan tare da su a jam'iyyar mu ta APC. Amma daɗi na da gobe saurin zuwa, saboda mai girma gwamnan jihar Jigawa baya amfani da irin wannan magana. Saboda haka ni nake ƙara jinjina ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, adalin gwamna, wannan ya ɗau ƙudiri ƙwaya 12 a faɗin jihar Jigawa, wadda a yanzu haka in zaka lissafa yayi ƙudire su guda takwas. Kaga akalla a cikin shekara 2 fa mai girma gwamnan jihar Jigawa ya cika 'yan Jigawa wannan alƙawari. Kaga wannan abun a yaba ne, abun a fito ai magana ne, wadda a yanzu kwanan nan wato shugabannin jam'iyyu na haɗaka na Najeriya da shugabannin jam'iyyu na haɗaka na jihar Jigawa suka Suka zo suka karrama mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar gaba da harkar taimakawa talakawa harkar noman rani a faɗin jihar Jigawa, wanda a duk gwamnonin Najeriya ba mutumin da ya kai shi taimaka talakawa wajen ai noman rani. Kaga wannan abun alfahari ne, dole a fito a faɗa, dole kuma a yaba masa, kuma muna masa addu'a da fata alheri, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Sai magana ta biyu da nake so in ƙara faɗa, a ƙananan hukumomin mu 27, 'yan siyasar mu ƙananan hukumomin mu 27 akwai masu kurakurai, ku gyara kurakuran. Akwai maƙotan mu a cikin zone ɗin mu, zone ɗin Ringin, akwai wanda a yanzu haka ciyaman musu ana kuka da su, sun guji mutanen su, ba sa zuwa jaje, ba sa zuwa abubuwa. Muna nan kuma za mu fito mu faɗi su. Kai ka san da samun kurar sarki ake talaka da jiga, ba na shakka zan fito in faɗa wanda ciyamomi da sun karannage mutane wanda ba a isa a zo a yau rashi a yi menene su je su dajanta mutane ba. Yanzu Honorable Adamu da kaga irin yadda yake shiga lungu da sako na faɗin karamar hukumar gari, yake jaje, yake gaisuwa, yake ba da gudunmawa wajen ɗaure-ɗauren aure a faɗin karamar hukumar Garki. Irin wannan nake so ciyamomin na wasu ƙananan hukumomin su zo su yi koyi ga ƙaramin su, babban su, Honorable Adamu Hudu. Saboda haka nake so in ƙara jaddadawa mutane 'ya'yan jam'iyyar APC, ku kula, ita jam'iyya abin da take so, in aka taimake ka, kai ma ka taimaki wasu.
Dakta Saminu Kore kenan, sarkin yakin talakawan jihar Jigawa daga jam'iyyar APC karamar hukumar Garki.
Yayin da jam'iyyar APC karamar hukumar Garkin ke samun yabo, ita kuwa jam'iyyar PDP karamar hukumar Gwaram Waƙi'a ta samu na zaizayar magoya baya, domin kuwa tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Gwaram kuma jigo a jam'iyyar PDP, Honorable Abubakar Sani, wanda ake wa lakabi da AT ne, ya ce ya saki karfan lemar.
Na zo na kafa da labarai ta Freedom na fitana a jam'iyyar PDP kamar da na rubuta a shafina na Facebook, na bayyana kuma na ke kan faɗa da kowa zai ji. Da wuce dai duk na da dalilai da yawa ba, amma dalilai guda biyu zuwa uku kawai nan. Na farko, rashin adalci da ake yi a jam'iyya ta tafi. Na biyu, zargi da ake Alhaji Abubakar ya antifati. Alhaji Abubakar da ake cewa na antifati, ni fa Alhaji Abubakar na ci akwati na, na ci mazaɓata, wanda yake ni a mazaɓata ta Gwaram a akwati na cin da shi ko da yake takara bai ci zaɓe a akwatin ko. To ta yana ne antifati? Idan da kowa a Jigawa ya ci akwatin sa kamar yadda na ci, to wata kila da jam'iyyar PDP take gwamnati take da raba wancan da Jigawa. Sannan na uku, an tara mu a bayan an ce wannan mutumin mahaukaci ne, mara hankali ne, an ce a zaɓe shi a ce mahaukaci. Ko yanzu an ɗauko shi an ce shi ne shugaba, a to waye mahaukaci? Wanda aka turo shugabanci ne ko da ne da shugabanci ne mahaukaci. Saboda haka ne gaba a duka cikin tsari da kuma abubuwa da yawa wanda za mu samu lokaci na gaba, samu lokaci a wajen su ta ya ce dai wannan shi ne na fita jam'iyyar PDP.
Amma da ka yanke wannan shawarar, da bakin magoya bayan ka ka baro jam'iyyar, ko kuma iya karin kanka ne ka yanke wannan shawara?
Ni yanzu ba ina magana ne a matsayina na Alhaji Abubakar Sani Gwaram, kamar da na gabatar da kai, na fita daga jam'iyyar.
To yanzu wace jam'iyya ka koma kenan?
Ai ni ban koma ba. Ku saurare ni yadda ba kowane wanda ya masa baki na ce na fita. Ba saurare na matsayina na ɗan siyasa. Lokaci zai yi zan bayyana.
Honorable Abubakar Sani Gwaram mai lakabin AT kenan, wanda ya fice daga jam'iyyar PDP, ya ce kuma yana kan katanga.
To Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin shi Basir Ibrahim Garu da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shajo da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.